آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka yi mana gafara. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya tsare mana imaninmu. Allah ka tsare mana mutuncinmu. Allah ka tsare mana addininmu. Allah ya tsare mana ƙasarmu. Allah ya kiyaye mana iyakokin ƙasarmu. Allah ya kiyaye mana sharrin 'yan tada ƙayar baya gida da waje. Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Iyayenmu Allah ka yi musu gafara. Waɗanda Allah ya wa rasuwa daga bara zuwa bana mazauna makarantar nan, Allah ya ji kansu. Allah ya musu gafara. Akwai Alhaji Haya kansila, za mu bi shi da Fatiha, Allah ya yafe mar. Akwai ɗana Abdullahi ɗan Janar Sani Abacha, Allah ya masa rasuwa shi ma kwanan nan, Allah ya ji kansu. Allah ya musu gafara. Allah ya sada su da rahama. Allah ya girmama ladan su gaba ɗaya da ladan mu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Allah ka yi mana gafara. Alhamdulillah, yan uwa, Ramadani ya tsaya, ana cewa za a kama azumi, za a kama azumi. To yau dai muna 2 ga watan Ramadani mai albarka. To duk abin da aka ce an fara, abin da ya rage sai kuma a ce kuma an ƙare. Da muna duba Alƙur'ani kowane lokaci, ba sai wata Ramadanu ba. Da muna duba Alƙur'ani kowane lokaci, ba sai watan azumin Ramadanu ba, malam, da mun kyakkyawan nasara. Za mu dinga jin abubuwa, saboda idan kana so ka yi tsit ka nutsu, Allah ya yi magana da kai, to ka karanta Alƙur'ani. Idan kana so kai kuma ka yi magana da Allah, to ka ɗaga hannu ka yi addu'a, kana roƙonsa. Idan kana karanta Ƙur'ani, Allah ne yake magana da kai, yana baka horo, yana hana ka, yana maka misali, yana tsoratar da kai, yana baka kissa mai daɗi, yana baka mai tsoro. Shi Alƙur'ani wani littafi ne gagara gasa, ya fi ƙarfin Balarabe. Ƙur'ani ya fi ƙarfin Balarabe. Ko Balarabe ne kai, sai ka je ka tsuguna gurin malami wanda zai koyar da kai Ƙur'ani, ya koyar da kai da ake fassara, ya koyar da kai dukkan abin da ya kamata ka sani na daga Alƙur'ani. Da mun kama Ƙur'ani mun riƙe, malam, mun fi ƙarfin foɗan da ba sa sallah. Da za mu kama Ƙur'ani mu riƙe, mu sa shi a gaba fiye da yadda muka sa dimokuraɗiyya a gaba, da rayuwar da ta baka kyau ta duniya da rayuwar lahira. Wanda ya sa Ƙur'ani a gabansa, Alƙur'ani zai maka jagora zuwa gidan aljanna. Wanda ya mai da Alƙur'ani baya, Alƙur'ani zai kora ka har sai ya kai ka cikin wutar jahannama. Amma in ka sa Ƙur'ani gaba, haske zai dinga haskaka ma fiye da fitilar mota da daddare in kana tafiya. Akwai sigina dama ko hagun, akwai an taka birki danja ta kama, akwai fitila mai haske ta hasko ma gaba, akwai fitila daidai inda za ta haska gabanka. Haka in ka riƙe Ƙur'ani zai haskaka ma komai. In ka rabu da shi kuma, sai Allah ya barka da kanka. In ka gaji ka dawo, in baka gaji ba ka faɗa ramin halaka kuma ya rage naka. Abin mamaki, menene ya kawo yanzu kwarjinin da masallaci yake da shi yanzu a wajen wanda baya sallah, kwarjinin ya ragu? Me ya kawo wannan? Da kana da kwarjini, me ya kawo yanzu baka da kwarjinin? Mai yawo tsirara ya ɗau ganye ya sa, mai yawo tsirara ba ma ganyen ya je ya ci kasuwa da shi da matarsa da uwarsa. Kai da babban rigarka da rawani da carbi da komai, Yau kake tsoronsa, in ya ganka da gudu yake, gabansa na faɗuwa. Me ya kawo yanzu? To, mun riga mun raba kawunan mutane. Sun yi magana kwanaki. Abin da ya sa ni ba kasafai nake sa baki akan idan ana maganar ko addini ko ƙabilanci, wani lokacin nakan ɗan yi shuru, domin akwai abin da na sani a farkon makarantar nan wanda sababbin shiga karatu waɗansu ba sani ba. Ina musu hanzari. Ni kuma ina tuna rayuwa irin ta da, tsakanin mai sallah da wanda baya sallah, ana girmama juna, ana mutunta juna. Da yawa ma wani yanzu a nan unguwar ba gashi baya sallah, amma sai a ce masa ba Hausa, abokin wasa ne, ko maman Lasisi, ko maman Bamboy, ko maman Tumulayo. Duk mun zauna da su da iyayenmu da kakanninmu, ana kuma mutunta juna. Ladi ta tsaya ya ɗau Bible ɗinsa ya kama hanya tafiya sa cocin Sabon Gari, ba mai masa magana, ya je ya dawo abinsa. Za mu je sallar Juma'a, ya ce sai kun dawo Alhaji, a dawo lafiya. Da haka ake yi. Me kawo gabar? To muna da laifi. A Kaduna da Jos da Makurdi irin ta da, wanda Lafiyar Bare-bari tana tsakiya. Jos wani gari ne mai albarka, da yawa mutanenmu sukan je su huta, su shakata. Allah yi wa garin wata baiwa, ko air condition ba a sawa a Jos a da, balle fanka, saboda sanyi. Ba ruwansu da NEPA, sai injin kuza shi suke amfani, shi ne lantarkin. Mafi yawan gidajen mutane a Jos akwai hita ɗaki, maimakon air condition, wannan hita ce mai sa ɗaki ya ɗumama. Kuma alhamdulillahi, waɗanda suka dasa ta wasu bayin Allah ne na gari. Duk gidan da ka gani a cikin garin Jos, gidan kwano, za ga makaranta, za ga masallaci, za ga makaranta, a saurara, a saurara, za ga makaranta, za ga masallaci, za ka ga gida. To duka dai mafi yawa duk na ahli la ilaha illallah ne. Ina fata mutane suna ganewa. To na ga cutar ta yawa yanzu, ana ta rigima a juna, ta kai kuma ma musulmin kamar ba shi da wani kima ko daraja. Wato saboda lafiyar garin, ni na san wannan shekara sama da 50 ina Jama'atu Nasril Islam. Akwai malami na Abdulaziz Yusuf, wani Bayarabe ne, akwai Malam Labbaika, akwai Alkali Jibir Daura, shi ya fara samun hannu a izinin wa'azi. Alkali Jibir Daura, lokacin da za a bani izinin wa'azin, alkalin Benue da Plateau, Malam Ahmadu Arabi rahmatullahi alaihi, ya ce sai na kawo wani babban mutum sannan a samun hannu, sannan shi ne zai tsaya mun. A lokacin Janar Aliyu Gusau yana da anini biyu, bai kai ma kyaftin ba. Na yi to bari zan je in nemo shi. Sai ga baban kowa, wani Ringim mai zama a nan baya, wanda ya dasa mana wannan karatun yau shekara 37 kenan yau muna nan. Shi kuma ya fito daga Wukari, shi ma da anininsa biyu ko uku. Sai muka haɗu, sai na ce an ce za a ban takardar wa'azi, amma sai wani babban mutum ya samu hannu. Sai ce to mu je Jos nan. Muka je da ya sa hannu aka ban takarda. To wannan Jos matsayinta irin da na fa gaya muku, zan lissafa maka wasu daga cikin musulmai gagga na Jos da wanda suka rasu da masu rai. Yaya Jos ta zama haka?
Idan kana Jos ka fita bayan gari za ka yi tafiya, ko za ka ɓukur hanyar Fancin, ko za ka tafi kowace hanya dai za ka bi, za a ga doya ko dankali a bakin hanya. An ajiye kuɗin doyar a nan gefen doyar. Mai doyar ya shiga gona, ko mace ko namiji. Kuɗin doyar ake ajiyewa a gefen doyar. Idan ka tsaya za ka saya, sai ka ɗau kuɗin ka ƙirga. Idan ta yi maka, ka ajiye kamar kuɗin. In ba ta yi maka ba, ka ajiye kuɗin ka tafiyar ka da doyar. Ka ajiye doya, ka ajiye kuɗin. Idan ka siya, ka ajiye kuɗin a doya a gefe. In ya fito daga gona, ya ɗauki kuɗinsa wanda ya ajiye da kuɗin doyarsa saboda lafiya. Ko sake maimaitawa? Abinda za ka siya ɗin a gefe za a ajiye, kuma doyar nan ta Kirista ce ko ta Musulmi. Kuɗin doyar ko dankalin ko wannan abin, akwai wajen wani hanyar diga jirgi, shi kuma nan aku ake yawan saidawa a cikin keji, aku kuturu ko mu muke ci aku kuturu, shi ma kuɗin yana gefe. In kana so ka siya, akwai mai magana, akwai wanda ya fara magana, akwai wanda baya magana. Ka siya, ka aje kuɗin, ya dawo ya ɗau kuɗin sai ya ɗau kuɗin aku. Me ya faru haka? Garin Malam Ahmadu Arabi shi ne Grand Kadi na Benue da Plateau. Su biyan nan da shi da Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta musu, babu kamar su a nan ɓangaren, daga nan har Obolo, har kusan Enugu. In suka yi magana ba mai cewa as, ko Musulmi ko Kirista. Malam Abubakar Gumi shi ne Grand Kadi abin da ya shafi nan. Malam Ahmadu Arabi, Benue, Plateau, tun daga Jos, Lafiya, har Makurdi, har Boko, duka Malam Ahmadu Arabi. Akwai Malam Ahmadu Alƙalin Shandam. Waɗannan masu wa'azin na yanzu da suke surutu a wayar hannu suna zage-zage, duk ba su san ma wannan ba. Malam Ahmadu Alƙalin Shandam wani bawan Allah ne cikin ilimin malamai, alƙali, Kirista na girmama shi, Musulmi na girmama shi. Akwai ainihin Malam Ibrahim Musaddadu, amini ne ga manyan malaman Kano, aboki, ɗan uwa, irin su Malam Tijjani, irin Zangon Bare Bari, irin su Mai Hula, irin su malam gasan duk malaman nan. Akwai Alhaji Salihu na Kande. Sheikh Ibrahim in ya je Jos wajensa ma yake sauka, suka haɗu da Malam Aminu Kano a wajen. Waɗannan fa su ne Jos, ba fa a kiran kowa banda waɗannan. Alhaji Salihu na Kande, su Malam Ali Ɗan Takai, wani babban malami ne shi ma, da Malam Ƙawasu, Su Abdul Aziz Yusuf. Duk inda aka tafi wa'azi ba a dawowa sai an yi musuluntar da mutane 10, 5, wata ran har 20. Kai, akwai ƙauyen ma da za a je, Abdulaziz Yusuf Bayarbe ne, amma abin mamaki, Allah ya masa baiwa a Jama'atu Nasril Islam, inda duk aka je wa'azi ba za a dawo sai an musuluntar da mutane. Akwai Malam Abdulhamid, har malamai sukan kira shi wali. Ba ruwansu, irin malaman nan ne na zaure. Ba sai na kira sunan Alhaji Inuwa Ali ba, na Alin Iliya. Ga karatu, ga mulki, ga kuɗi. Malami ne, ɗan mutane ne. Duk abin da suka ce a yi a Jos, da Kirista da Musulmi an yi. Akwai Malam Ali Baba, Allah ya ji kansa ya masa gafara. Sunansa shi kuma ɗan uwa ne ga su Alhaji Abubakar Agege.
Sun yada ilimi har zuwa birnin Legas, su Ajegunle nan, su Makoko, su ina ne, duka Malam Alibaba da shi ake waɗannan abubuwa. Akwai Alhaji Shaibu Narkuta. Waɗannan ban manyan musulmai ne bajimai a Jos, in sun aje kara ba da ƙetarawa. Allah ya shiga Alhaji Ali Kazaure, shi ne wakilin gari, kamar nan ka ce galadiman Fage, ko ka ce hakimin Fage, ko hakimin birni. Alhaji Ali Kazaure idan ya zauna, ko Kirista ko Musulmi, wayo, za ka yi sha'awa irin mulki irin na da. Akwai Baba Yaro, Allah ya ji kansa, a Bukur. Akwai Mudi Ɗan Harɗo a Sabon Gidan Ɗan Yaya. Ba sai na yi magana Adamu Bikos ba. Alhaji Adamu Bikos marigayi, mutumin su Malam Aminu Kano ne. In kana jin gaggan yan NEPA na da, to sa Alhaji Adamu Bikos in suka haka ba wanda sai daga musu ɗan yatsa. Akwai Alhaji Usman Tatangi, manyan samarin Jos. Zan yi mamaki yanzu a ce Jos, wai abin mamaki, ba dama wai musulmi ya tsaya takarar gwamna ko mataimakin gwamna ko sanata, ko a samu permanent secretary a Jos, ko a samu kwamishinoni a Jos, ko head of service, shugaban ma'aikata, ko kwamishinan kuɗi. Zan yi mamaki, ina Jos take? Ina waɗannan mutanen suke ne? Masu wa'azin yanzu da suke ta fada sun san waɗannan kuwa? Irin su Alhaji Audu Mato, irin su Alhaji Inuwan Sa'adu, irin su Alhaji Akawu na Mata. Kamar nan ne a dinga faɗar gidan su Dangote, gidan Ɗan Tata, gidan su wane ne, haka waɗanda suka sa Akawu na Mata, su Inuwan Sa'adu, su Musan Sati, su Alhaji Bura Hassan, duk waɗannan an Jos ta san su. Duk wani wanda yake musulmi na arewacin Najeriya ya san waɗannan. Su Alhaji Salan Jabu, sirikin mai girma wali ne, sirikin mai girma wali. Ɗayansa ne nan suke, jikokinsa ne suke zuwa nan suke zama a bayana bayan mutuwar baban kowa. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rama. Irin Sani Minista, irin Sani Jibrin Zololo. To Jibrin Zololo shi ne yake bani sule 8 kuɗin mota, sule 8. Alhaji Bura Hassan yana bani sule 12 daga Jos zuwa Zaria. Wannan Jibrin Zololo ya bani sule 8 daga Zaria zuwa Kano. Amma daga baya da aka sanya irin bus ɗin nan ta gwamnati, ₦3 daga Kano zuwa Jos, in kana da akwati a auna shi kuma kwabo 3. Ana ji na? Kudin mota daga nan zuwa Jos ₦3, ₦3. Irin wannan naira taka ta yanzu ga ta nan a rubuce naira, amma an ɗauke girman. Yanzu ko ruwa ba za ta siya ba. Bura Hassan, Jibrin Zololo, Sani Minista, Inuwa Ɗan Anacha, waɗannan duk gidajensu gaba ɗaya ba inda babu kwano, kuma duk masallata ne. Irin su Alhaji Inuwa Kari, sai irin su Alasan Takwa, Sharu Muhammad Uba Kanwa, irin su Idin Binta, irin su Ibrahim Saminaka, duk yan Jos ne. Tsakiyar Jos yaya da ba wanda ya sai taɓa musulmi a wurin. Su Alhaji Hamma, su Alhaji Shaibu Narkuta, sai Alhaji Lawan Mai Warwaro. Wasu Kanawa ne mafi yawansu suka je can suka dasa Jos. Su Audu na Bage, Ɗan Ladi Fasali, su Babai Shehu ɗan Sarkin Dare, su Audu ɗan Malam, su Malam Audu ɗan Malam Kokau, su Shehu Ashaka. Shehu Ashaka nan da kake ji wanda yake Kano yanzu. Shi kuma Shehu Ashaka, Allah ya haɗa da shi yau shekara 53 ko da huɗu. Shehu Ashaka, na zo na yi wa'azi a samu naka wajen sa Alhaji Ya'u, Alhaji Ya'u, Alhaji Ahmadu, Alhaji Rilwanu, Alhaji Ahmadu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, su Alhaji Musa, su Alhaji Rayyanu. A lokacin a samu naka babura guda shida ne a kai muke yawo in za a je wa'azi ƙauye. Duk muna samari, ga saurayi, ga yaro ƙarami ya zo yana wa'azi, ga samari a cika a gurin, saboda duk tsofaffi a zaure suke karatu. To na tashi daga wa'azi zan tafi Jos, ina neman mota, ba mota. Sai ka yawa ɗaya ba ga mota ta wuce ba, sai wata tanka za ta je Jos. Sai aka ce da Allah ɗauke mu. To shi Shehu Ashaka shi ma yana cikin wannan motar, tanka ce ta mai. Shi ne sai aka ɗauke ni a fasinja. To mun je hawan Jingir, sai mota ta ƙi hawa, sai mota ta dawo da baya, tanka sai ta kife. To da ni da Shehu Ashaka muna cikin motar. Allah ya taimake mu, ba abin da ya same mu, sai muka tashi. A nan muka saba da shi. Alherin da ya min Allah kaɗai ya sani. Kuma har gobe ko wannan satin ina tare da shi. In kuna jin Alhaji Shehu Ashaka, kuna jin su mai tajiri ne, mai arziki, ɗan mutane. A nan Allah ya ɗan da shi a faɗuwar mota a hawan Jingir. Akwai Abubakar Agege, akwai Muhammadu MG ɗan ana ce man ɗan Dabalu, akwai Inusa Sufi, Allah ya ji kansa, akwai Baban Yaro Gigi, shi na da rai, akwai King Sharif, akwai Isan Mamu, akwai Abdullahi Murabus, akwai Alhaji Abdul Rabagi, akwai baban gidan Inuwan Sa'adu, akwai Mudi ɗan Harɗo, Allah ya ji kansa, akwai Yaya Aga, Alhaji Yaya, akwai baban gida Inuwa Laushi, shi na da rai, akwai Sala 41, akwai Alhaji Ɗan Kuri, akwai Malam Sa'idu Abubakar, akwai Alhaji Ali Kazaure wakilin gari, akwai Musan Sati, akwai Baban Iya, akwai Garba Potiskum, Allah ya ji kansa, akwai Bashir na Aba Huraira, Malam Bashiru Aba Huraira da Aminu Aba Huraira, akwai Alasan Takwa, akwai Baba Tawili, akwai Sani Minista, akwai Malam Bako, akwai Malam Sani Limamin Mangu da babban limamin Jos. Yaya Jos ta koma haka yanzu? Har ina jin wata baiwa Allah tana tsine ma wani malamin addinin Musulunci. Na yi takaici, Allah ya sani. To yanzu waɗannan gidaje, wannan gidaje fa suna nan. Ta ina muka yi sake har Jos ta zama haka? Mu shiga siyasa. Ni ba dan na tsufa ba, da na tsaya sanata ni ma.
Allah ya kiyaye ka.
Tun da yanzu an ce yara yake buƙata, ba dan na tsufa ba. A ba Masar zan tsaya ba kai, ni ma fa gwamnati ne. Ko ba gwamnati ba ne? Yanzu da ni da gwamnati ko? Ga mataimakin gwamna. Ko ga mai karɓar sadaka can ministan kuɗi. Haka gwamnati ta cika. To wallahi yan uwa, mu yi ƙoƙari waɗannan da na lissafa duk gidajen nan suna nan da rai. Duk gidajen nan. Zan dawo Lafiyar Bare-bari nan gaba da Makurɗi. Su ma in gaya muku irin wannan. Saboda wannan duk da nake gaya muku, a motar haya muke yawo. Kuma motar haya kake tsammanin wai irin waɗannan motocin da suke wucewa. Ina, motar katako ce. Wallahi wani lokacin akan talbodi nake shiga kowane irin gari a ƙasashen nan da suka yi haka har zuwa Enugu. A bodin mota, a bodi. Karka ce mi dawa daga ni sai matata, marigayiya Talatu, Allah ya ji kanta. To ai ba wani yaro, to a zan tafi, ba mai bi na. Wani mota za mu shiga, in an tsaya sai a dinga cewa ga giya, a sai burkutu.
Ga burkutu. Wani na gefen masu wani sai ce a miƙo min takowa biyu. Ya karɓa ya zai sha, ce yaro za ka sha? Ko ya ce malam, ko ya ce Alhaji za ka sha? Yarinya za ki sha? Ta ce ba zan sha ba, na gode. Ya sha abinsa ya gyatse. In ana ruwa a zo a rufe tamfal da motar, a yi ta tusa a cikin motar. To ya za ka yi? Babu yadda za ka yi. Lokacin ana yaƙi ma, in an je kusa da gari sai dai a kwana a bayan gari, ba mai shiga gari. Haka za a zauna a kwana a zaune. Haka muka yi yawon wannan karatun. Haka karatu yanzu ya koma da jib jib da manyan motoci da jirgin sama da jiragen sama. To gaskiyar magana, yan uwa, mu shiga harkar siyasa, mu shiga harkar siyasa. Kada mu ɗauka cewa ana zagin uwa ko uba. Kai kar ka zagi uwar, kada ka zagi uban. Ka shiga siyasa da ni. Kuma yanzu abin tausayi, abin tausayi da zai baka tausayi, tun daga Maiduguri har Legas, har Sokoto, har Birnin Kebbi, har Illela, ba za ka ƙirga mutane 10 wanda ya shiga siyasa da niyyar shi musulmi ne, in an taɓa addinin Musulunci zai kare, in wani ya taɓa addinin Musulunci zai kare, in wani ya taɓa manzan Allah zai tsaya ya jajirce ya kare. Da wuya ka same su, sai kaɗan. Wanda ya fara cara, ya ɗaga murya, muryarsa ta keta ko'ina, ta firgita makiya Allah, shine Yariman Bakura. Allah ya ƙara masa lafiya. A nan aka zo aka yi taro shari'a, kun tuna ko? Ƙasar nan ta firgita gaba ɗaya, ana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Aka yi taro, Turawa sun zo daga ƙasar waje, sun kasa shigowa wajen, sun tabbata ba za a tashi lafiya ba. Ko sata ba a yi ba a gurin. Aka tashi garau kan motoci muka dinga hawa. Da za ka ɗauko abin ka gani, ina kan mota, Kwankwaso ya zo ya hawo, gwamnan Yobe ya zo ya hawo, Yariman Bakura ya zo ya hawo, wane ne kuma cikin gwamnan nan musamman ya dai suka dinga hawowa. Sala jami'in nan tatan da ke suka shigo wurin ana kabbara za a yi shari'a Musulunci. Da makiya Musulunci suka hango waɗannan, in muka ƙyale su sai sun yi rayuwa irin ta Sardauna Tafawa Balewa, gara mu lalata musu rayuwa. Ina shari'a take yanzu? Ha? Ku daure mu shiga siyasa da niyyar gyara, mu gyara ƙasa, mu haɗa kan 'yan uwa musulmi da wanda ba musulmi ba. Wai ana cewa wai Muslim Muslim, Muslim Muslim. Ai mu mumini muke nema, ba musulmi ba. Mumini, karatun naku ne tsaya a nan. Ai ba musulmi ake nema ba, mumini ake nema. Wato shi mumini, ai musulmi daban, mumini daban. Shi mumini ba zai cuci musulmi ba, ba zai cuci Kirista ba. Mumini ba zai cuci ba maguje ba, ba zai cuci ba Yahude ba. Bari ma misali. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da yaro ba Yahude da yake aiki a gidan manzon Allah. Ba Yahude ne, hadisai duk sun yadda da wannan, sun afta, sun faɗa. Sai rannan yaron bai zo ba, sai manzon Allah ya ce, ina yaron nan? Sai aka ce, Rasulullah, ai bai ji daɗi ba. Sai ce a je a gaishe shi. Ba Yahude. Annabi ya tashi da kansa da sahabbai, ya je ya samu uban yaron yana tare da yaron, ya gaishe su. Ya dubi yaron ya ce, a jikinka? Ya nuna masa da sauƙi. Ya ce, ka musulunta, ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sai yaron ya kalli babansa, sai ya kalli annabi. Manzala mai gidansa, wannan kuma ubansa. Sai uban ya ce, to su Yahudawa suna sha da manzala Abul Qasim, baban Qasim. Sai uban ya ce, ka bi abin da baban Qasim ya gaya maka. Sai yaron ya musulunta.
Manzo Allah sai tashi fita ya ce, "Allah, na gode maka da ka tserar da wannan yaro ga barin shiga wuta." Ya musulunta yaro, a gidan Annabi yake. To mumini muke nema, ba musulmi ba. Yanzu akwai musulmin da bai azumi ba yau, amma babu muminin da bai yi azumi ba. Musulmi daban, mumini daban. To mumini muke nema. Idan muna neman mumini, me adireshin mumini? Innal muslimina wal muminina, me gaba? Ha? Wal qanitina wal me? Ana son ku dinga fara da kanku. Wasa'imina wal mutasaddiqina, sai wanne? Wal hafizina furujahum wadh-dhakirina Allah kaseeran. To su yan dimokuraɗiyya, akwai mai wannan lambobin girman? Waye ke da wannan lambobin girman da za ka je kana ta faɗa? Idan muna buƙatar siyasa, to a constitution ɗin mu sa Allah da manzan Allah a ciki, to shi kenan, to sai a yi muminin muminin. Amma muminin muminin eh, amma mumini ba zai cuci Kirista ba, zai wa Kirista adalci. Ba yaban kai ba, amma wa ma bi ni'mati rabbika fa haddis. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yadda da mulkin wanda ba musulmi ba a Habasha. Kafiran Makka sun matsawa masallata, hadda sirikin manzon Allah da yarsa. Annabi ya ce, "Ku yi ƙaura ku tafi Habasha, ku yi ƙaura ku je Habasha, akwai sarki mai adalci, ba zai yadda a taba ku ba. In ya ba ku mafakar siyasa ba zai cuce ku ba." Suka je Habasha, sahabban Annabi ya sauke su, ya yi musu goma ta arziki, har mutan Makka suka biyo domin a ba su waɗannan mutane su koma da su gida. Ya ce ba zai yiwu ba. Sarki mai adalci. Annabi ya fara gwada mana wannan. Muna iya zama mu zauna ƙarƙashin Kirista mai adalci, maimakon mu zauna ƙarƙashin musulmi azzalimi. Da yawa waɗansu da suke wa'azin, wato suna da gaggawar fushi. Shi wa'azi a ba yanzu da nake wa'azi a nan, in fa na je Enugu ba haka zan yi ba, ko ba haka ba ne? In na je Port Harcourt ba haka zan yi ba. Amma nan sai in saki jikina gaba ɗaya, ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Amma a can sai in ga a'a, akwai sabon shiga, akwai wanda nake so in jawo hankalinsa, in na masa mai zafi ba zai saurara ba. To Allah ya ba da adireshi na mutanen kirki, Ibadur Rahman. Allah yadda ka ji su gobe. Amma ina ba mu shawara a daure mu shiga harkar siyasa. Idan ka ce ɗan 'yan sanda ba su da kirki, shiga aikin ɗan sanda ka gyara. Idan ka ce sojoji ba su da kirki, don wani soja ya taɓa ka, shiga aikin soja ka gyara. In ka ce 'yan NAPEP, 'yan adaidaita sahu, dukkanin ba su da kirki, shiga ka tuƙa ka zama na kirkin. In ka ce kwastam ba su da kirki, shiga kwastam ka gyara. In ka ce waɗannan malaman masu kaza da kaza da kaza, tafi ka koyo karatu ka gyara. Duk abin da ka ga baya da kyau, yi ƙoƙari ka shiga ka gyara. A nan na gaya muku, amma waɗansu suka nemi su yi ca a kaina, sai da wani ya ce musu wallahi kul. A nan na gaya muku, na ce wallahi matsalar Kano Kwankwaso da Ganduje, idan kuka bari suka ɓata, kafin wannan a ɓarakar ta ɗinke, wallahi sai an kwan biyu.
A nan na gaya mu a nan wajen, saboda me? Kwankwaso ɗan makarantar nan ne, a nan yake zama. Ganduje ɗan makarantar nan ne, a nan yake zama. Malam Ibrahim Shekarau ɗan makarantar nan ne, a nan yake zama. Alhaji Kabiru Gaya sanata ɗan makarantar nan ne, a nan yake zama. Mai martaba Sarki Aminu Ado Bayero ɗan makarantar nan ne, a nan yake zama. Sai yi wasa da matsayin da Allah ya bani? Na riga na yi hawa, ai abin da ya rage min gangara. Ashe ya kamata duk wanda zan gaya wa gaskiya in gaya masa cikin lumana da mutuntawa da girmamawa. Don me zan yadda wanda suke zuwa nan in gansu sun rabu? Na fi son daga sun haɗu. Na fi son ga sun zama wani abu, tunda sun mai da ni mutum. Ban je na koya musu alo an bakin gaske wauzal ba, a'a, haɗuwa muka yi ta don Allah. Da muka yi haɗuwa ta don Allah, don me zan yadda in ga sun rabu ban yi abin da zan haɗa su ba? Ran da na fara magana sai wani ya shiga radiyo, wani irin yankan raken nan, wai shi ma malami ne, wani yankan rake ya fara magana, ai kuɗi aka ba Tijjani. Kuɗi ne da nake da shugabanni? Ai ni hakimi ne mai ƙasa, ba fa mai unguwa ba ne ni, hakimi ne ni mai ƙasa. Ina da masu anguwanni da dagatai har da wukar yanka, kuma ni ma gwamnati ne. Kai iyakacin ka nan kawai fage. Amma ka dinga so ai awo ya ce wallahi cewa ne sai na haɗa Kwankwaso a guri ɗaya da Ganduje. In Allah ya da a Maka za mu haɗu, za su je umra. Sai wani min mugunta, sai aka kama fasfo ɗina aka riƙe don kar mu haɗu. Sai aka ce akwai wani gyara a da ce a'a. Wanda ya ce min akwai gyaran tun bai je gidan fasfon ba nake yawo da fasfo ɗina. Wace irin rayuwa ce wannan? Wanda musulunci ya hana a yi gaba, musulunci ya gashi rabuwarsu a nan. A nan na kirawo tun da Kwankwaso suka rabu da Malam Ibrahim Shekarau ba su haɗu ba, sai ni na haɗa su waje ɗaya a nan fage gindin makarantar mahaifiyata. Zan ɗaura auren 'yata. Na kirawo mai girma Kwankwaso, na kira mai girma Malam Ibrahim Shekarau, na kirawo mai girma Shehu Shema gwamnan Katsina, na kira mai girma gwamnan abin nan Niger. Sai mataimakin sai zo Ibeto ɗaurin auren 'yata. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana gidan yayanmu Bala Eji. Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya shiga cikin masallaci wajen ɗaurin aure. Na je na ce da Kwankwaso, ranka ya daɗe, Malam Ibrahim Shekarau ya zo, yanzu kai ake jira. Sai ya ce to bismillah. Ya taso, tun da suka rabu ba su haɗu ba sai a ranar. Malam Ibrahim Shekarau na zaune, Kwankwaso ya zo suka gaisa, har ma wajen magana sadaki sai Kwankwaso na cewa, sai na cewa yayi kaɗan. Sai Malam Ibrahim Shekarau ya ce ai sai ka cika. Sai ya ce ai zan cika. Sai ya ce waɗannan ma ai duk mutane na ne, duk za su dawo guri na. Aka yi barkwanci a cikin masallaci kuma aka tashi lafiya. Na ji daɗi. To akwai hatsari ƙwarai kaga 'yan uwa masoyan juna wanda iyayensu da 'ya'yansu da 'yan uwansu da danginsu sun san soyayya da take tsakaninsu. Mutan gari sun san wannan soyayya. Yau a ce ba sa tare, ko malamai kowa ya ja baki ya shiru. Kar a kawo ma, kar a kawo ma geron azumi ko shinkafa, ko kar a kirawo ka za umara ko aikin haji. Kuskure ne wannan. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran, ku ƙara samun, falyughayyirhu bi yadihi. Annabi ya ce duk wanda ya ga abin ƙi ya canza da hannu. Fa in lam yastati fa bi lisanihi. In ya gagara kai magana. In ya gagara Allah ya ga a zuciyarka kaki. Ina ba mu shawara ɗan uwa, ba irin wannan taro ba shikenan daga wannan sai baɗi, a'a, zuwa wajen karatun Alƙur'ani ya zame mana babbar makaranta. Saƙo ne daga fadar Allah zuwa fadar Annabi Muhammad, kuma babban saƙo ne, babban saƙo ne wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran bayin Allah suka bar mana. Gari mai albarka, garin Madabo, malaman Madabo, gari mai albarka, malaman Sanka, gidan Shehu Malam Atiku, gidan Shehu Abdullahi Salga, gidan Malam Majiyo Bakin Ruwa, gidan Malam Jani Zangon Bare Bari, gidan Malam Yusuf Makwarari, gidan Malam na Gabari, ɗan uwa musulmi, gidan Malam na Kabara, gidan Shehu Mai Hula, gidan Kafinga, gidan Malam Haido, gidan su Malam Atamma, gidan su Malam Muntaka, gidan su Malam Keri, su Malam Musaza na Juba da su Malam Hamza, su Malam Muntaka. Muna da waɗannan malamai duk inda kai yawo a Najeriya ta Arewa, in ka ga wani kadi ko girandi kadi, kadi ko girandi kadi, in ka ga wani babban malami, in ka ga wani babban shehi, idan ka zo na sai ce maka, ai a Kano babana yi karatu, ai a Kano kakana gidan malam wani a nan yi karatu. Wallahi zai gaya maka. In ɗan boko ka gama da shi, ɗan kwalisa, sai ce maka, ai asali na ni ɗan Shahuci ne, an yi ɗan judicial ne, ai na yi karatu a SAS, ai na yi karatu a Bayero. Duk wanda ka gani ɗan kwalisa sai ya gaya maka ya amfana da Kano. Dan me za mu bar Kano ta rushe? Dan me? Dan me za mu bar Kano ta kama wuta har mu waye gari a ce babu dattawa? Ko ba sa'an ubanka, in ka samu wanda ya girme maka koda da kwana ɗaya, ai ubanka ne. Bai kamata ba. Wallahi yan uwa, mu haɗa hankalin waje guda, mu nutsu, mu ji tsoron Allah, mu yawaita istighfari da salati ga Annabi Muhammad. Kun ga dai halin da muka shiga yanzu, kana da kuɗi a banki, kuɗin sun fi ƙarfinka. Ba fa wai shugaban ƙasa ba ne Buhari, ba gwamnan banki ba ne, Allah muka taɓa ya nuna mana ba mu isa ba. Buhari shi kadai, gwamnan banki shi kadai, su biyu. Ko nan taron mu sai mu je mu fasa bankin, ko nan taron mu, amma ba za mu iya ba. Mai miliyan 5 yana neman naira 10,000, an ce ba za a baka ba sai ka bi layi. Ya bi layi ya wahala, wajen azar a ce ba kuɗin. Manajan bankin bai kai leburan gidanka ba, ya fito ya ce, "Alhaji, an tashi, sai gobe." Ya kada riga sai tafiyarsa. Allah ne ya gwada mana mun taba Allah. Idan wanda ya san ni ya saba min, Allah ya ce sai an haɗa shi da wanda bai san da bai mar azaba. Allah yana da dabbobi masu farauta iri-iri, in ka taba shi ya sake su, su yayyaga ka. Duk wanda zai je banki yanzu da safe sai yayi addu'a, "Allah, Allah, Allah, zan tafi banki Allah." Sai Allah ya ce an ki. Kana cewa Allah, sai ce an ki. Ka je sai yamma ka dawo ba ko haka za ka dawo. Saboda me? Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina, ba wanda ya jawo ta kawai za ta shafa ba, mai wucewa ma ta same shi. Yawwa, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Za mu fara karatu, abinda za mu faɗa Allah ya sa mu mai alkhairi da albarka. Allah ya kiyaye mu kuskure, in an ji mun kuskure kuma da mana gyara saboda girman Allah. Allah ka yafe mana, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Waɗanda Allah ya musu rasuwa daga bara zuwa bana, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا
يفتنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدي وحبيبي ومولاي وقرة عيني ووسيلتي إلى ربي سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To Allah ya kawo mu shekara ta sake nan, muna wa Allah godiya da ya ara mana wannan lokaci albarka muka sake haɗuwa a wannan guri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu cikin waɗanda yake wa gafara. Allah ya yafe mana, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Dalilin saukar wannan a sura da ake ce mata Suratul Ankabut ta sauka ne a sababin wani bawan Allah ana ce masa Sa'adu dan Abi Waqas. Allah ya kara masa yadda. Sa'adu dan Abi Waqas wani mutum ne mai bin iyaye, wani mutum ne mai bin mahaifiyarsa. To sai musulunta. Sai uwar ta ce, "Meye wannan kake yi?" Sai ce, "Addini ne na Allah Ibrahimiyya wanda Annabi Muhammad ya zo da shi." Ta ce, "Kai, ka rabu da wannan addini." Ya ce, "Umma, ya haƙuri, ba zan bari ba, Allah ya shirye ni." Ta ce, "Ka bari." Ya ce, "Umma, ba zan bari ba." Ta ce, "To zan daina cin abinci, zan daina shan ruwa har sai yunwa ta kashe ni, a dinga aibata ka ana cewa ya wanda uwarsa ta mutu da yunwa da kishirwa saboda shi, ko ka bar wannan addinin." Ya ce, "Umma, ko kina da rai ɗaya, biyu, uku, mai yawan kaza, wallahi ba zan bar wannan, wato da ɗaya zai fita ran wani ya fita wani, wallahi ba zan bar wannan addinin ba." Ta zauna dare da rana ba ta cin abinci. Kai, abin fa ya kai matuƙa. To shi wanda ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan ya gaya mata ya ce, "Umma, in kin ga dama ki ci abinci, in kin ga dama kar ki ci. Kin gani, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullahi." To da ta ga haka sai ta ci abincin. To sai Allah ya saukar da aya saboda alkhairin musulunci, kyautata musulunci, kyautatuwar musulunci, mu'amala ta musulunci. Sai Allah ce, wa wasinar insani biwalidayhi husna. Mun yi wa ɗan Annabi Adam, wato a cikin wannan sura za mu je, ba mu je wurin ba, na gaya mana ne dalilin saukar wannan sura. Allah ya ce mun yi wa ɗan Annabi Adamu wasiya ya kyautata wa iyayensa. Wa in jahadaka, in iyayenka suka nemi ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tu'ihuma. Idan mahaifanka suka nemi ka haɗa Allah da abokin tarayya, Allah ya ce kar ka bi su. To za mu samu irin wannan bayanin a gaba, mu yi magana kuma akan haƙƙin iyaye. To alif lam mim, waɗannan harfa guda uku, Alƙur'ani yana da baiwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta Alƙur'ani kowane harafi ɗaya Allah zai baka lada 10.
Irin ladan Allah. Alif lada 10, lam lada 20, mim lada 30. Irin ladan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce, ahasiban nasu, shin mutane suna zato an yutraku, Allah ya ce za a ƙyale su, an yaqulu amanna, ku ce mun yi imani, wa hum la yuftanuna, Allah ba zai haɗa mu da damuwa ba. Masallata, kuna tsammanin mutum zai imani da Allah da manzon Allah, shi kenan a ƙyale ka, a ƙyale ka ba abin da zai same ka? A'a, ina, sai ka gamu da ɓacin rai wata ran. Allah ya ji kukanka. Idan Allah yana son bawa, yakan ce da mala'iku, ku saukar masa da kaza. Sai a saukar masa da rashin lafiya, ko tawayayyar arziki, ko rigimar ɗa, ko fitinar matar aure, ko fitinar maƙoci, ko zalunci mai mulki. Sai Allah ya ce, ku taɓa min shi. Sai a taɓa ka. Ana taɓa ka, sai Allah ya ce, mala'iku, mai bawa na ya ce? Ce Ubangiji ya gode maka, ya ce alhamdulillah. Allah ya ce, ku ƙara taɓa shi. Sai a kuma taɓa ka. Allah ya ce, ina so ne in ji muryarsa. Sai kuma sai dinga cewa, ya Allah. Sai Allah dinga ce maka, labbaika. Kana ya Allah, Allah na ce labbaika. Akwai matsayin da Allah zai baka, amma ba zai baka ba sai ya haɗa ka da wata damuwa. Tsakaninka da matarka ai kikikaka, tsakaninka da ɗanka ai kikikaka, kai da wani amininka ai kikikaka, a kasuwa kai da maƙocinka ai kikikaka, kai da masu mulki haka. Komai sai an taɓa ka, sannan Allah ya baka wannan girman. Da yawa akwai abin da za ka roƙa, amma in Allah ya baka zai zame ma jaraba, sai Allah ya hana ka, saboda Allah yana son ka. Akwai abin da za ka roƙa, idan Allah yana son ka, in bai baka ba za ka zama tantirin shaki, kuma gashi Allah yana son ka, sai ya baka abin, kuma sai ya taimake ka don yana son ka. Akwai abin da za ka roƙa, Allah yana son ka, amma in ya baka za ka zama shaki, sai ya hana ka don yana son ka. To a yi haƙuri, duk abin da ya tasan ma bawa, idan ya ce Allah, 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 to Allah, Allah ne. Na.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah ya ce ba wai ku ba ma, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala qad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce mun jarabci waɗanda suka wuce kafin zuwan ku. Allah ya Adawa, Allah ya Samudawa, ya yi mutanen Fir'aunu, ya yi ashabar rasu, duk sun halaka, ya yi su Ƙaruna da Hamana. Allah ya ce duk na gama da su. Kuma na jarabci waɗansu na ba su dukiya, na kuma jarabci wasu annabawa, sai da ta kai Annabi Nuhu ya zauna da matarsa shakiya ‘yar wuta. Annabi Ludu ya zauna da matarsa, bai san halinta ba sai daga baya, shakiya ‘yar wuta. Fir'auna ya zauna da matarsa Asiya, mumina ‘yar aljanna. To, ya kenan? Annabi Musa ya zauna gidan Fir'auna, tantirin shaki ɗan wuta. Matar Fir'auna ta zauna da Fir'auna, ‘yar aljanna ta zauna ƙarƙashin tantiri marar mutunci Fir'auna. Khalid bin Walid, zakin Allah, ɗan maƙiyin Allah, shi kuma zakin Allah.
Ubansa maƙiyin Allah, maƙiyin annabi, shi kuma masoyin Allah, masoyin annabi. To, ya za a yi? Yukhrijul hayya min al-mayyit. Allah yana fitar da mai rai daga jikin matacce. Allah yana fitar da mai rai daga matacce, yana fitar da matacce daga mai rai. Ya fidda ƙwan kaza daga jikin kaza, ƙwan matacce, kaza mai rai. Ya fidda ɗan tsako mai rai daga jikin mataccen ƙwai. Kai za ka iya? Na, ba za ka iya ba. Wala qad fatanna allazina min qablihim. Allah ya ce hakika mun jarabci waɗanda suka wuce kafin zuwanku. Fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu. Dama Allah ya sani, ya nuna muku wanda suka yi imani. Wala ya'lamanna al-kadhibina. Allah kuma ya nuna ku ga. Dama ya san maƙaryatan, a ko yake sai nuna wannan maƙaryaci ne. Na gana ɗaga mun hannu lokacin. Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. An fara azumi yau muna biyu ko? Yau muna biyu ga Ramadan. Allah ya ba mu ci iko wucewa lafiya. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ya raba mu da duniya lafiya. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. An yi zaɓe, waɗanda aka zaɓa, Allah ka arzuta su da istiƙama. Allah ya sa su yi aikin da talakawa za su ce madalla. In za su kauce, Allah ya tashe su daidai. Allah gafarta mana, Allah ka yafe mana. Istighfari 10, Allah ka yafe mana.
Allah ƙara lafiya, Allah ji ƙan hajiya. Allah sa ka gama lafiya. Allah raya gidanka, gabanka da bayanka, Allah maka albarka, Allah tsare mana kai, gida da daji. Allah kuma ji ƙan hajiya, ji ƙan malam.
Istighfari 10, Allah ya gafarta mana. Salati 10 ga Annabi Muhammad. Akwai bayin Allah da yawa suka aiko a yi musu addu'a, mu karanta musu Fatiha, Allah ya biya musu buƙatar duniya da lahira. Idan rashin lafiya ne, Allah ya ba da lafiya. Idan an yi rasuwa, Allah ya ji kan wanda suka rasu, Allah ya gafarta musu. In neman shiriyar 'ya'ya ne, Allah ya shirya 'ya'yanmu gaba ɗaya. Allah ya sanya su akan hanya madaidaiciya. Akwai mu da yawa abokan wannan makaranta, ba sai na kira sunaye ba, Allah ka san su. Mu haɗu a Fatiha, Allah ya biya musu buƙata. Alhaji Ibrahim Ahmad Baban Kowa, wanda Ringim, Allah ya ji kansa. Akwai Shehu Rabi'u, Alhaji Isiyaka Rabi'u, akwai Shehu na Ƙwarai, akwai ainihin Yahaya Kansila, Tijjani Sha Rubutu. Kwanan nan Allah ya musu rasuwa, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Alhaji Uba Lida, Allah ya gafarta musu. Duk 'yan makarantar nan ne masu albarka, Allah ya gafarta musu. Akwai Ahmad Yakasai nan da shi ma Allah ya masa rasuwa kwanan nan a nan Ƙofar Mata, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kira ma cikin kabarinsu. Kuma Allah akwai waɗanda suka rasu, in za mu yi addu'a dinga tuna mana don mu dinga bin su da addu'a. Kuma ba ma nan, Allah ya ba mu wanda zai mana addu'a. Karanta musu Fatiha gaba ɗaya. Akwai ɗana Abdullahi ɗan gidan Janar Sani Abacha, akwai Gaji da Allah ya masa rasuwa, akwai shi kawai Janar Sani Abacha, Allah ya yafe masa, Allah ya kira ma kabarinsa. Ɗan Kabo, Allah ya ji kansu ya musu gafara. Akwai Sarkin Kabo shi, dukkaninsu Allah ya yafe musu, Allah ya kira ma cikin kabarinsu don alfarma Annabi Muhammad. Mu karanta musu Fatiha, Allah ya yafe musu. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة.
والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا